Turƙashi. Nana Aisha ta kira Aminu J Town da akuya. Nanansi ta yi kaca-kaca da G-Fresh. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu, za ku ji cewa an hangi wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda a halin yanzu muka hango wannan fitacciyar 'yar masana'antar TikTok ɗin nan, wato Nana Aisha. To a halin yanzu, bayan hutun takaitaccen lokaci da ta tafi a masana'antar TikTok, ta dawo da zafinta, inda ta fara caccakar mutane. Inda ta fara akan Aminu J Town, inda ta kira Aminu J Town da akuya, jahili, dabba daƙiƙi. To hakan ya biyo baya ne tun bayan da Aminu J Town ya fito ya ce fa shi gaskiyar magana fa wannan zaɓe na 2027 shi dai ba zai zaɓi Peter Obi ba, gwara ya zaɓi Bola Ahmed Tinubu ya zarce zaɓen 2027. To amma a halin yanzu ita Nana Aisha ta fito da zafi-zafinta, inda ta zazzage sa. Masu sauraron mu, ga faifan bidiyon sai ku gane idon ku, amma da Allah kafin nan ku daure ku danna min subscribe. Kana ku haɗa da danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga faifan bidiyon sai ku gane idon ku.
Hi viewers, ya kuke? Na ce muku na je ƙauye kwana 2. Ina na yanzu ban koma gida ba. So, ina na scrolling a TikTok sai na gan Aminu J Town ya yi wani bidiyo. Ya ce ai gara mishi 'yan siyasa 70 ne ko 30 ne su mutu akan wannan mutumin da ya rasu na. Allah ya ji kanka, Allah ya sa ka huta. So, go back to abin da nake so na faɗa. Ni tun da nake ko? Tun da nake ban taɓa ga wanda yake raina ma mutane hankali kamar Aminu J Town ba. In kuna neman ɗan akuya kuka samu Aminu J Town, kun gama samun wani. Ni kalmar nan da ya dame ni. Saboda me yasa a gindin siyasan nan kake ci kake sha? Ba ami ba. Wannan mummunan addu'an da ka musu nan ba ami ba. Ba za su mutu ba sai kwanansu ya ƙare. Ka gane? Duk mai rai mamaci ne, bari in gaya maka. Amma ba ami ba, jini ya fito daga bakinka. Da wani ne mai wannan kalmar ma sai mu mishi, sai mu ce masa ami. Allah ka amsa mana addu'an mu da gaggawa. Amma da ya fito daga bakinka, wannan an kina neman ɗan akuya kika samu Aminu J Town, kin gama. A gindin 'yan siyasa nan kake ci. Ni abin da yake damina ko irin raina hankalin da yake nuna ma al'umma. Yau sai fito ya zagi 'yan siyasa, gobe ya zagi wannan, jibi kuma ki gansu suna hoto. Yana hoto da su kuma da su kake ci, da su kake sha, an kasa ka nema ina ka dosa. Ba wanda yake so ya harka da kai. Saboda kai ba ɗan amana ba ne. Ba wanda yake so abu ya haɗa shi da kai. Wallahi babu. Saboda tsoronka suke ji. Yau ne za ka fito ka yabe su, gobe ka zage su ba sa baka. Ni da ake zage Rarara na ce munafiki ne Rarara, ya yi kaza ya Rarara. Wallahi ni gara mun Rarara su miliyan a kansa. Saboda misa Rarara ba munafiki ba ne. Rarara ya faɗa, ya nuna ma al'umma inda ya dosa. Rarara kuma yana tare da kai, yana tare da kai, baya munafinci. Gobe zai ce eh wane kaza ya zagi wane ya zagi shi, dan APC ne. Dukkan ku kun san Rarara dan APC ne. Mun da ka fita a jam'iyyar APC sai ya fito ya maka waƙa, ya zage ka, ya ci maka mutunci. Rarara ba munafikin arewa ba ne. Rarara ya nuna ma al'umma inda ya dosa, me ya tsayawa, me yake yi. Akan kaza zai iya mutuwa akan kaza, kuma ba abin da ya dame shi da maganganun mutane. Ko za ku kwana kuna ci mai mutunci, bai canza mai ra'ayi ba, bai canza mai abin da yake so ba. Yana yin ka, yana yin ka. A gudu tare a tsere tare, haka Rarara yake. Gara mana shi so miliyan da Aminu J Town. Aminu J Town ba mu sani na ya dosa ba. Yana bayan talakawa ne? A'a. Yana against talakawa ne? A'a. Yana cin mutuncin talakawa ne? Babu, dukkan ku babu wanda zai iya fito ya ce ga inda Aminu J Town ya dosa.
Munafiki ne wannan mutum. Tun da an ce lokacin annaba kuma na wallahi Aminu Jita babban munafiki ne. Ni ku fito ku giya mu ina ya dosa. Yana bayan talakawa ne ko yana shi yana abin da zai favor nashi, inda abin nan in baya ci masa zai fito yi zagi. Ka fito ka ce wai kai gara yan majalisu waye waye wa su mutu guda 30 ko 70, ba ami ba. Don ba wannan mummunan addu'a muke musu ba. Muna musu fata Allah ya shirye su, Allah ya sa su yi abin da aka dora su su yi. In ba su yi ba, mu canja su, ba dole a wajen. Amma kai ka fito ka dinga irin wannan kalaman. Sai kuma ni ban ga laifin kowa ba, na fi ga laifin yan bura uban siyasa din da suke jan shi jiki, wanda zai zo nemo ku a ofis ku ja shi a jiki. Matsoratan banza, matsorata, su ma babu Allah a tattare da su. Aminu Jata yana da wuta, yana da aljanna ne wanda kuke alaka da shi? Duba irin mummunan tsinuwan da ya sai kuma yan talaka ka kuma za samu mutane kuma su eh wa ami ba. Ni ba na ganin bidiyon sa saboda ya blocking na. Ba na ganin bidiyon sa, ya yi blocking na, ba na ganin shi wallahi, ya yi blocking na. Sai dan ga wani suka dora shi. Munafiki nan ba ɗayan kuna neman wannan bawan Allah nan ba ma waye bawan Allah shegi dan shedan nan kuna neman sa. Talakawa na wahala na komai, ba zai fito yi magana ba. Sai abin da zai dasa bala'i da masifa shi za ka gan ya fito yana yi. Alheri baya taba fitowa biyu. Shi sa kike gan shi, kike gan masu cin naman mutum aka yi. Gashi dotiyano kuna ganin shi, wallahi kare ko ruwan fiye wata ya baka ka sha, ba za ka kaɓa shi ka sha ba. Kuna ganin shi, pure water in ya baku, in ya ce ka sha, ba za ka kaɓa shi ka sha ba. Haba, sai ka fito kana musu irin wannan mummunan addu'a. To ba ami ba. In kuna neman munafiki ko guy ɗin nan ko na kasa gane me yasa mu ba mu ya arewa ba ma gane munafiki a idon mutane. Saboda in ya fito ya zo ihu he yana bayan talakawa, suke ga kawai duk an manta da shirmin shi. Dan iska kawai. Wai za ka zo ka yi musu irin wannan mummunan addu'a wai gara su mutu? Kai fa, ai gara kai ka mutu so miliyan akan wannan bawan Allah. In aka ce a zaɓa wa ya kamata ya mutu, kai da kai da 'yan siyasan ma, in aka ce wa ya kamata ya mutu, kai ne, saboda kai munafiki ne, two face ne da kai. Wallahi tallahi gara kai ka mutu saboda kai two face ne, munafikin banza kawai. Ta kare masa ne yayi. Kuma a gindin su zaki gansu duk yanda aka yi sun ya je ne ba sa bashi fuska. Kwana 2 ne ya fito yi musu wannan mummunan addu'a, saboda kuma gobe za su ji tsoro suna jan shi jiki. Ba wanda yake so ya alaka da wannan dan iskan yaron nan.
Barkanmu da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu shine Nancy ta yi kace-kace da G-Fresh, inda a halin yanzu BBC News sun wallafa hotunan manya-manyan celebrities na arewacin Najeriya. Inda a halin yanzu G-Fresh Kano State Material ya fito inda yake alfahari da kansa. Kuma kun san dai an ce yabon kai jahilci, to amma shine mutum na farko wanda ya fara hakan a masana'antar TikTok. Inda ya fara yaba kansa bisa yanayin yadda ya ga ya zo a jerin jadawalin mutum huɗu ko biyar wanda suke cikin masana'antar TikTok wanda aka fi sanin su komai da komai fannin social media, talla, advertising da dai sauransu. To amma a halin yanzu fa Nancy ta fito inda ta ce wallahi tallahi G-Fresh idan yana irin waɗannan abubuwan fa ba zai taɓa ganin ci gaba a rayuwarsa ba. Masu sauraron mu, ga faifan bidiyon sai ku gani idan ku, amma da Allah kafin nan ku daure ku danna min subscribe. Kar ku manta kuna tare da wannan tasha tamu mai albarka ta labarin TikTok. Ku daure ku danna min subscribe, kana ku haɗa da danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga faifan bidiyon sai ku gani idon ku.
Jama'a, sai ga mu da celebrity kaf arewa, mun bar tarihi. Ko yanzu muka daina media mun bar tarihi wallahi. Babban celebrity ga mu gashi a cikin lab ɗin Kabiru Tupac. Ina wannan sanda mai makaryacin da zai fara "All the people Nigeria, you know, celebrity Nigeria of the Silima." Silima a gidan ubanwa, Silima a gidan ubanwa, bayan karuwa kake sa suna 360 a gidan naka. Daga ka ce kai ne celebrity sai ka ce all the Africa kai ne celebrity, a gidan ubanwa.
Na ce ina ka baro Madam Bado, ina ka baro Young Alhaji? Ai celebrity a arewa mu ba mu da wani celebrity da ya wuce Bado a Najeriya nan. A dai cikin arewan nan dai ba mu da wani celebrity da ya wuce Bado. Daga Bado kuma sai Young Alhaji, sai sauran masu miliyan 2, masu miliyan 3, masu miliyan 5. Amma kai kullun ƙaryarka, kullun ƙaryarka, baka da akan mai miliyan 3, kuma miliyan 2 baka da shi, amma ka adabe mu all the people Silima a Nigeria a gidan ubanwa. Jama'a, barin sa muku wannan bidiyon. Ga mu ga me ma ake cikiran sunan wannan gaya? Ga mu gashi, za ku gan shi. Barin sa muku wannan bidiyon dan Allah mu kalla da ni da ku.
Kada kada. Guys, I dey about life o. Danjuma, buku duku. Eh, ah, èdè la máa sọ báyìí. Guys, how are we going to talk? Kada kada.
Fela and Salma.
English.
Kaɗan kaɗan yake jin Hausa.
English.
Na ce ya kasuwa, ya kasuwa. Me ke yanzu a haɗa game da Fela? Wallahi ko gidansa bai taɓa gittawa ba Fela. Gidansa ma bai taɓa gittawa ba Fela. Amma kullum zai haɗa game da Fela. Sai ya kaje ka taro Laraba su maka dukan tsiya. An ji kunya, a daina cika baki ana kuri. Mu celebrity, celebrity a ina? Celebrity a ina? Kowa fa ɗaukaka sai sani. Kowa ɗaukaka sai sani. Ma ne yana cika baki sai dai kai. Kullum cika baki kai ne Silima, Silima a gidan wa? Waye san ka? Ina ka je, ina ka san ka? Idan da ka ɓoye hasadaka za a goya maka baya, amma ka ƙi ka ɓoye hasadaka. Ina ka bar su Madam Bado? Ba zan kasa faɗa ba fa. Ina ka ban Madam Bado? Eh, shugaban TikTok na Najeriya, ina ka bar Sabado? Ina ka bar Siyan Alhaji? Ina ka bar su? Ina ka bar su? Ga masu miliyan 5, ina ka bar su? Irin su Awaisu, irin su MMK ake ce musu ko wane ne, irin su Abba MD, irin su ga su nan dai da yawa dai mutane masu followers wanda idan sun fito za a bi su. Amma kai kullum kullum maganar ka kai celebrity ne, kai maɗaukaki ne, kai kafi kowa a Afirka, a Najeriya gaba ɗaya. Ka rufe idanunka gaba ɗaya, kai ne celebrity. In ka fara Silima of Nigeria of wala wani turancin ma baka iya shi ba. Na rantsi da Allah da Annabi, a daina nuna hasara kirikiri da bakin ciki. Eh, a daina nuna hasada da bakin ciki kirikiri. Eh, ga mu ga Fela. Ko yanzu mun bar record wallahi a Najeriya. A Najeriya ko yawa, ko yanzu mun bar record a Najeriya. Ko kuma yan comment section ya mutu durin uwarku. Na ji duk abin da kuke faɗa, ko ba mu iya turanci ba. Ga mu ga Fela. Yes, of course, mu ba mu ce za mu haɗa game da Fela ba. Eh, sai kuma gashi Allah ya tunkuɗo mana shi a gidan Celebrity Tupac. Yes, a gidan Celebrity Tupac International. Ya kasuwa.
Barkanmu da dawowa. Masu sauraron mu, a nan muka kawo ƙarshen labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar muhimman kanunsu. Kun ga da yadda a halin yanzu wannan rikici na Nana Aisha fa ya fara ɓarkewa, inda ta kira Aminu J Town da akuya, inda a halin yanzu muna jira muga shin Aminu J Town zai fito ya mayar da martani ne ko kuma zai tsaya ya zuba ido ya dinga kallon sarautar Allah. To muna jira mu gani, shin zai biyo ne ya biye mata su fito su fara rikici a masana'antar TikTok kamar yadda aka ga rigimar Hassan Makeup da Sayyada? Allahu a'lamu. Muna jira mu gani idan har Aminu J Town fa ya fito ya mayar da zazzafan martani. Za mu kawo muku faifan bidiyon nashi da yanayin kuma yadda martanin ya gudana. Sannan kun ga yadda Nana Aisha ta yi kaca-kaca da G-Fresh Kano State Material, inda a halin yanzu fa Nanansi ta fito ita ma inda ta ce wallahi tallahi inda G-Fresh bai daina abin da yake yi ba na yabon kansa, to wallahi rayuwarsa akwai gyara sosai. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku? Sai ku faɗa mana a comment section, amma da Allah kafin nan ku daure ku danna min subscribe. Kar ku manta kuna tare da wannan tasha tamu mai albarka ta labaran TikTok. Ku ci gaba da bibiyar mu, za mu dinga kawo muku zafafan labarai da ɗume-ɗumen su. Mun gode.